Oga.
Kana shagalin malami.
A ina gefe guda, oga.
A Gini Milik shi ma 40 miliyan 1 da yan kai. Muna da kamar gwanjo bel 50 wajen miliyan 7,200. Muna da sabon barguna wanda bel 8 na wajen miliyan 4,800. Muna da makaroni katan 79. Muna da kakar super cereals, irin corn ne, soya blend ne, muna da guda 15. Muna da kuma wraps, misali kaya, shi ma dai gwanjan ne. Muna da wrapper guda 54 a kan miliyan 3,240. Muna kuma da jackknife ɗin nan dai tana nan har yanzu bata ƙare ba. Wancan karin mun kama ta mun nuna a shiga ta wuce. To yanzu ma mun sake samun wannan dai wukar. So ita wannan wukar tana daga cikin samfarin makamai jackknife mafiya za ka soji suke amfani da ita. So haka yanzu su ma sun samu, tana da hanyoyin sarrafa kala-kala, wata ma har buta ce a jikinta da sauran sarrafawa. So waɗannan abin da aka samu jimlar kuɗinsu wajen miliyan 45,457,700. So da aka sai motoci da muka samu guda 10, su ma tun daga kan Marsandi zuwa kan Volkswagen zuwa kan su Mitsubishi Canter da sauransu har guda 10 akan kuɗi miliyan 24,151. Gaba ɗaya abin da muka samu a wannan watan da ya gabata wajen miliyan 69,618,700. Wannan shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa ashe dai har yanzu aikin bai ma'ana yanzu ma muka fara aikin ba a fasa ba, ana nan ana ci gaba da harkar fasa ƙwaurin. To burinmu mu ga cewa ya sake yin ƙasa da ƙasa da ƙasa, a waya gari mu sha wuya kafin mu iya fitar da kayan za mu nuna cewa wannan kayan mun kama su. Aƙalla sai an yi wata 2 ko wata 3 in ma za a nuna ga cewa kayan ba masu ba su fi na miliyan 10 ko miliyan 20 ba. Domin shi ne ci gaban, a ce shi ne ake kira suppressing of smuggling, an datse hanyar smuga a ƙasar nan, kuma sai mun ci ribar wannan sannan ci gaban zai bunƙasa. Kyakkyawan misali a ƙarshe da rufe da ku duba yau masana'antar shinkafa guda nawa ce? Ko a shekaran jiya gwamnoni wajen guda huɗu sun je sun buɗe a Kano a hanyar Haɗeja Road, in kafin a ƙarasa Jogana a guna kira Gunduwawa. Gerawa Rice Production an buɗe ta, aƙalla akwai mutum sama da 700 da ke cin abinci yanzu, dan yana iya yin miliyan 1 da wajen 400 a rana guda. Yau an same su ɗan ruka wanda amma a kafin a rufe ma shinkafa babu su, sai lokal. Kuma wa yake aikin? Ɗan ƙasar waje ne, 'yan Najeriya ne suke aiki, 'ya'yan matasan makanan mu suke aikin. Ashe in an daƙile smuga za a samu masana'antu su taso. Kamar Katsina da Allah mata albarka bodoji, ya kamata ce akwai masana'anta. Har yanzu ina cikin bayanin cewa a samu mutanen da za su zo su karɓa, wasu sun zo, amma muna nan akan bakanmu. Lalle lalle ya kamata a farka, a zo a buɗe wurare kamar irin su border terminals, export processing zones, wasu abubuwa da za su ba da single guda ɗaya sai ga an samu akalla mutum miliyan ya ci abinci. Tun daga kan masu karɓar haraji da jami'ai, motoci, karan mota, masu sai da abinci, masu sai da fiye wata, duk sana'a ce. Wallahi in aka samu wannan ɗaya biyu sai kaga cewa an rage da an daƙile wannan harkar ta'addancin da kashi 50 ko 60. Insha Allah, fata Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan matsaloli suka dame mu, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki. Wanda suka riga mu suka samu ajalinsu a cikin wannan yanayi na ta'addanci, Ubangiji Allah ya sa zama musu kafara, Allah ya gafarta musu. Yan uwa kuma Allah ba da haƙuri.
A na farko muna godiya ga Allah, Allah mai kowa mai komi da ya kama rana yau, a kuma kwastam ta jihar Katsina ta ƙara gayyato mu da wannan gangami na ƙara faɗakar da jama'a abubuwan da kuma kwastam ke yi. A nan zan wanda ma dama in taya shi kwantola Wada Cedi na jihar Katsina yadda dage ƙwarai gaske yana wannan gangami da wayar da kan jama'a da su gane muhimmancin hukumar kwastam. So kwantola, muna godiya ƙwarai gaske, muna wata ci gaba da wannan gangami kamar da kamata. Bayan haka, a cikin lokaci a gurguje, ina son da wannan dama kamar ke ci bayani ga shi kwantola, in taya shi murna bisa ga abubuwan da ya bara da kuma da ya samu nasarori da yawa a aikin da yake a nan Katsina Command.
A dama mu aikin kwastam aiki dama biyu ne musan aka ba mu dama. Akwai aikin tara haraji da kuma aikin kama kaya. To bisa ga yabin da bane shi controller yanzu a gaban mu, mun ji duk da cewa yanzu an rufe boda, bodojin mu gaba ɗaya guda 11 na jihar Katsina suna kulle, ba a san kuɗin kwastam na haraji. Don a doka idan an ce an kulle boda, to ba kuɗi kenan, revenue daga wannan boda. In ma ka an sa cewa ya samu su. Amma cikin ƙwazon shi da kuma iya aikin shi da ƙoƙarin da ya yi samun kuɗin na cikin gida, ya samu kuɗi fiye da kashi 70 da aka bashi aka bara. To a gaskiya a kutala wadata yana cikin murna da wannan ci gaba da ka samu na revenue collection da ka samu a jihar Katsina Command insha Allah. Kuma ina taya ka murna bisa ga kaya da kama. Na farko muna godiya ga Allah, Allah mai kowa mai komi da ya kama rana yau, a kuma kwastam jihar Katsina ta ƙara gayyato mu da wannan gangami na ƙara faɗakar da jama'a abubuwan da kuma kwastam ke yi. A nan zan wanda ma dama in taya shi controller Wada Cedi na jihar Katsina yadda dage ƙwarai gaske yana wannan gangami da wayar da kan jama'a da su gane muhimmancin hukumar kwastam. So controller, muna godiya ƙwarai gaske, muna wata ci gaba da wannan gangami kamar da kamata. Bayan haka, a cikin a gurguje, ina so da wannan dama kamar ke ji bayani ga shi controller, in taya shi murna bisa ga abubuwan da ya bara da kuma da ya samu nasarori da yawa a aikin da yake a nan Katsina Command. A dama mu aikin kwastam aiki dama biyu ne musan aka ba mu dama. Akwai aikin tara haraji da kuma aikin kama kaya. To bisa ga yabin da bane shi controller yanzu a gaban mu, mun ji duk da cewa yanzu an rufe boda, bodojin mu gaba ɗaya guda 11 na jihar Katsina suna kulle, ba a san kuɗin kwastam na haraji. Don a doka idan an ce an kulle boda, to ba kuɗi kenan, revenue daga wannan boda. In ma ka an sa cewa ya samu su. Amma cikin ƙwazon shi da kuma iya aikin shi da ƙoƙarin da ya yi samun kuɗin na cikin gida, ya samu kuɗi fiye da kashi 70 da aka bashi aka bara. To a gaskiya a kutala wadata yana cikin murna da wannan ci gaba da ka samu na revenue collection da ka samu a jihar Katsina Command insha Allah. Kuma ina taya ka murna bisa ga kaya da kama.
Farko dai mune ma Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri domin wannan al'amari mai matuƙar muhimmanci. Da fatan Allah ya jagoranci cikin al'amarin ya kuma ƙara fahimta a tsakanin al'umma da jami'an kastam musamman da sauran jami'an tsaro akan al'amarin da ya shafi jama'a da tattalin arziki da ci gaba na al'umma da kuma jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Mai girma gwamna ya umarci in zo in wakilce shi saboda shi ma ya tafi wani taron a Malumfashi da Funtuwa akan wani abu makamancin wannan wanda ya shafi al'amuran gudanar da shari'u, wanda ake ƙoƙarin a sauƙaƙa yawan al'amuran da ke zuwa kotu domin a ringa samun maslaha tsakanin al'umma ba tare da yaushe an je kotu, musamman akan abubuwan da suke wato ba su kai sun kawo ba. Shine ma'aikatar shari'a take ƙaddamar da wannan al'amari a Malumfashi da Funtuwa, ya je kuma ya ba da umarnin in zo wannan wuri. Farko dai ya ce in yi maka fatan alheri da kai da jami'anka da hukuma ku baki ɗaya bisa ga wannan ƙoƙari da ka zo da shi domin samun fahimta akan wannan al'amari mai muhimmanci wanda kuma aka ɗauki shekaru da yawa ana yi.
Kuma a tabbatar muku da haɗin kai da goyon baya na gwamnati a kodayaushe, musamman akan abin da aka tabbatar zai amfani al'ummarmu, zai amfani jama'a baki ɗaya na jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Irin wannan tattaunawar tana da muhimmanci, kuma kamar yadda masu magana kafin mu suka yi cewa na ɗaya dai ta zama tattaunawa ce ta dindindin, kuma ta ringa zagayawa, kuma ana shigo da waɗanda abin ya shafa na zahiri, musamman matasa waɗanda ke tasowa yanzu, kuma waɗanda suke cikin wannan harkar, kuma ake ganin akwai buƙatar su fahimci al'amarin fiye da yadda ake a yanzu, don shi ne zai tabbatar da fahimta da zaman lafiya da.